Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ilimi Hasken Rayuwa. Sunana Zainab Muhammad Sani, kuma a wannan mako ni zan kawo muku wannan shiri da yardar Allah. A wannan karo da shirin namu na Ilimi Hasken Rayuwa yaya da zango ne a yankin Hayin Rigasa. Gidauniyar Sardauna, wato Sardauna Memorial Medical Foundation, makarantar da ke koyar da kiwon lafiya da ke Rubaru cikin garin Kaduna da Hayin Rigasa, ta yi bikin yaye ɗaliban da suka karanci fannoni daban-daban da suka shafi kiwon lafiya. Bikin dai ya samu halartar manyan baki da dama, kama daga sarakuna, iyayen ƙasa, 'yan siyasa, jami'an tsaro, iyaye da dai sauransu. Dr. Comrade Prince Abdulrashid Lawan Dan Malikin Sharuwa, sarkin jarawan duk duniya, ya yi kira ga ɗaliban da su tsaya daidai abin da suka koya, kada su wuce gona da iri. An kuma gudanar da jawabai da dama kan yadda wannan makaranta ke ba da gudunmawarta a cikin al'umma. Ɗaliban wannan makaranta sun fito sun kuma nuna bajintarsu ta ɓangarori daban-daban kamar haka.
Baki maza da mata, a yau shahararriyar jami'ar kiwon lafiya na Sardauna Memorial Medical Foundation suke bikin yaye ɗalibansu na wannan shekara. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu mai taken Lafiya Uwar Jiki, wanda muka saba kawo muku a kowace ranar Asabar a nan gidan rediyo na Sardauna, wato na tunawa da marigayi Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Karkashin jagorancin Dr. Comrade Prince Abdulrashid Lawal, Sarkin Gabas ɗin Jos, kamar yadda kuka sani, ni ce mai jagorantar shirin namu, Rukayya Sani. Kamar yadda muka saba, yau ma shirin namu ya jajirce domin zaƙulo mana shahararru zakakuran manya-manyan likitoci daga manya-manyan asibitai mabambanta. Kar in cika ku da surutu, masu iya magana suka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko dai sunana Usman Abdullahi, wanda na zo daga asibitin Sardauna wacce take cikin nan garin Kaduna.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Dr. Juwairiya Ahmad Aliyu daga Unesa Special Hospital da ke cikin garin Kaduna.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Dr. Rahma Abdullahi daga asibitin Ruhaima da ke Ɗanmani nan cikin garin Kaduna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Dr. Khadija Tasi'u, wadda kuka fi sani na da Dr. Kadi, kuma na zo ne daga shahararren asibitin mu da ke jihar Jigawa.
A wato masu kallo da sauraro, kun ji daga bakin manyan bakin namu, yanzu za mu ji daga bakin Dr. Usman wani irin shawara ko wani irin tsaraba ya riko mana.
Idan irin wannan ya faru, bai kamata a bar mutum ya ta bige-bige har ya ji ciwo ba, saboda idan hakan ya faru ƙwaƙwalwa ce take samun spark, sai ya dinga kalan wannan bige-bigen. Bai kamata a ƙyale shi yana bige-bige ba, ya kamata hakan za a mai a riƙe kan shi har ya tsaya, har tunanin shi ya dawo gu ɗaya, har ya dawo daidai kamar haka. Sannan a ɗan ɗago shi ya ɗan jingina kamar na minti 2 haka, ya ɗan huta. Sannan idan ka tabbatar cewa ya dawo daidai, ka ɗan mai magana ya amsa, sai ka mai haka kamar haka. Khadija, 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 kin gane ni?
Wallahi ba na nan ne, yau na dawo garin nan da kake.
To wallahi ina ta so in baka wani labari, in je na kira wayar ka ba ta shiga kwata-kwata.
Wani labari ne wannan kuma haka?
Kai, sai dai labarin ba ba daɗi, amma ka yi haƙuri.
Me ya faru?
Wallahi wannan yarinyar da ka kai kuɗin aure gidansu, Allah ya mata rasu.
Ta rasu?
Ta rasu. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, ya mutu, ina ruwa.
Dakata, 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 dakata. Yawar Allah, me ya same shi ne?
Ya mutu.
Ya mutu? A baiwar Allah, ba mutuwa yi ba. Wannan shi ne ake cewa unconscious. Ya samu dogon abu ne wanda aka faɗa mai wata magana da ta fitar da shi daga hayyacin shi. Yanzu ni jami'in kiwon lafiya ne, shin zan iya taimaka mai? Ok, to shi ke da abu na farko
Ka gyara shi.
Darke mai. Abu na farko da zaki fara yi, zaki fara gyara mai wajen kwanciyar shi haka, ki janyo shi saboda ya ɗan rabu da ƙasa haka, sai ki samu takalmin shi ki cire shi, saboda ko ina ana so ya ɗan samu iska saboda yanayin abin da ya shiga. Ki cire shi, ki cire, ki cire safa ma ki cire.
Idan kika cire safa, idan akwai bel a jikin shi, shi ma ki sake cire. Idan ya sa necktie, shi ma duk saboda iska ya dinga shigan shi, sai ki zo ki same shi. Me sunan shi? Abdurrahman! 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 Abdurrahman!
Comrade Dr. Prince Abdulrashid Lawan dan Malikin Sharuwa kuma sarkin jarawar duk duniya shine shugaban gidauniyar Sardauna, ya bayyana jin daɗinsa ga Allah da ya nuna masa wannan rana da kuma jinjina wa mahalarta wannan taro.
Abdulrashid Lawan, sarkin gabas na Jarawa duk duniya kuma ɗan Malikin Sharuwa.
Me kuke a wannan rana?
Muna taron graduation ne, ma'ana muna taron yaye ɗalibanmu wanda suka yi karatu kiwon lafiya.
Kamar ke da me suka koya?
Akwai wanda suka koya ɓangaren pharmacy, akwai wanda suka koya ɓangaren unguwar zoma, akwai kuma wanda suka koya ɓangaren nursing, akwai wanda suka koya ɓangaren scanning da sauransu.
Adadin watanni ne?
Akwai masu diploma, akwai kuma masu certificate. Masu diploma ɗin shekara 3 ne, professional diploma, masu kuma national diploma shekara 2 ne, sai kuma masu certificate wanda suka yi shekara 1.5. Yau muna yaye ɗalibai sama da 160. Allah ba mu da zuwa. Na farko shi ne su taimaka su tsaya iya abin da aka koya musu, kar su wuce gona da iri, aikin da ba nasu ba kar su fara wanda aka koya musu a cikin aji. Sannan kuma ba shi kenan karatun ba, kamar sun fara ne, to kowanne ƙoƙari ya ci gaba da karatunsa saboda ya samu cikakken kwarewa da dama na aiwatar da aikace-aikacen da ya kamata.
Sakonka ga al'ummar da suka halarci wannan
Lallai fata na da al'ummar da suka halarci wannan taron yau ba komai ba illa musu fatan alkhairi, saboda lalle sun nuna mana so na tsakani ga Allah, kuma sun nuna mana farin ciki ƙwarai da gaske. Kuma wannan godiyan da suka zo, ina godiya gare su, Allah ne da kowa gidan.
Baturen 'yan sandan gundumar Rigasa SP Isa Kanoma ya ce wannan makaranta ta cire tuta, musamman yadda al'ummar Rigasa suka mai da hankali wajen kawo ci gaba mai ma'ana a cikin al'umma.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suna na SP Lawali Isa Kanoma, a DPO na wannan gunduma ta Rigasa mai albarka. I'm very interested. I'm very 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 interested. Abun babu abin da zan ce sai dai mu wa Allah godiya, domin a tsakani da Allah da za mu samu irin waɗannan ƙungiyoyi da masu zaman kansu da za su buɗe makarantu independent, waɗanda muna alfahari da irin waɗannan makarantu da sauran abubuwa, domin ba ƙaramin ci gaba ba ne ga wannan gunduma. Idan za ka diba a yanzu Rigasa, ba a cewa ga masu zaman banza, babu. Ba a cewa nan gidan ɗan iska ne, babu. Ba a cewa wacce 'yan iska ce, babu. Ina ganin yanzu a cikin gundumar Rigasa, cikin kashi 100, kashi 96.9, wallahi kowa ya san abin da yake yi. Ba 'yan iska, ba 'yan iska. Tallama da ake yi yanzu, iyaye yara, abin zabbanin ban shawa. Uwa ta mai da ɗiyanta makaranta, ta mai da ɗiyanta su koma su koyo sana'ar da za su zanna su yi dogaro ga kansu. Kamar wannan makaranta Sardauna Memorial, a irin abin da ta yi yau, wallahi malam, ba ƙaramin alhini ba ne gare ni. Ina cike da wani farin ciki wanda bai da iyaka. Banda award ni diba ni ga waɗannan masu pharmacy, waɗannan masu, waɗannan masu, kuma duka wanda duk ya ɗaga zaka ga ya he deserve to be. So gaskiya abin da ɗaya na ba su shawara, duk mutanen nan da aka yaye su yi ƙoƙari su je General Hospital Rigasa domin su tabbatar da suna attachment na aikin su, kuma domin su ƙara gogewa a wannan aiki, wannan karatu da suka yi na lafiya. Domin ita lafiyawa, duk wanda aka ce ma ya gama ya kware da kiwon lafiya, to ba wai fa dabbobi za ka yi amfani da su ba, za a baka rayukan jama'a ne za ka yi ta'ammali da su. So uwayen makarantar ma da shi shugaban makarantar da suka tsaya tsayin daka suka ba da wannan ilimi har wannan makarantar ta zama abin ɗaukaka, abin bugun gaba a wannan gunduma, Ubangiji Allah ya saka musu da albarka, Allah ya samu wannan makaranta alkhairi.
Mahaifiya ga shugaban makarantar Sardauna ta bayyana farin cikinta tare da yin kira ga iyayen ɗaliban da su ci gaba da baiwa ilimin 'ya'yansu muhimmanci.
Ni ne Hajiya Nuratu Muhammadu Jamiu. Alhamdulillah, an gode Allah. Duk yaran da yake yayewa yau, Allah su musu albarka. Allah ya sa su masu yi sa yanda shi mai insha Allah. Su yayan nasu ma su samu daraja da ikon Allah. Allah ya dada rufa musu asiri. Akwai advantage da yawa cikin when you train your child.
Because it's part of the training that I gave him that is transferring to other children. So I wish them well in future. It's very good to, that's the legacy you can give your child.
A ƙarshe, shin kowane irin farin ciki waɗannan ɗalibai da aka yaye za su bayyana?
To, da farko dai sunana Abdulrahman Abdulsalam.
Ɓangaren me kake koya?
Na koya ɓangaren MBA ne, wanda aka fi sani da Modern Birth Attendants.
Me kenan?
Ai a wannan rana gaskiya ina cikin matuƙar farin ciki, ina matuƙar farin ciki sosai, farin cikin da baya misaltuwa. Ta yacce na tsinci kaina tun farkon lokacin da na fara karatun, na fara kamar ba zan ci gaba ba. Har gashi dai Allah ya sa na kawo ƙarshen wannan karatu, na daure na kai ƙarshe, kuma abin da aka samu mun samu sosai, har ma mun fara amfani da wannan aiki da aka samu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko dai suna na Rahma Abdullahi. Bangaren MBA, wato Modern Bed Attendants. Nursing kenan. Zai bani ƙwarin gwiwa sosai ta yadda malaman mu suka jajirce suka koya mana abin da ya kamata. Ina fatan ina ma malamai na godiya ta musamman, kuma ina fatan Allah ya mai da kowa gida.
Ina fatan alkhairi ga iyaye, malamai da 'yan uwa da abokan arziki da suka tuntuɓa mu, suka ɗabbaka ma muka kai wannan mataki da muke kai a yanzu. Muna farin ciki sosai da sosai. Na graduation modern bed attendant. Insha Allah ba ma cire rai, duk da dai da wuya, amma haka nan insha Allah za mu kokarta mu gani.
Yanzu kuma za mu miƙa ku ga abokanan aikinmu domin ci gaba da kawo muku yadda shirye-shiryen suka wakana.
Of the occasion, the director of Sardauna Memorial Medical Foundation, a beacon, source of inspiration, guiding staff and illuminary face and outstanding of Dr. Prince Abdulrashid Lawal Sarkin Gabas ɗin Jam. Distinguished honorable members of the high table, the invited parents, graduates, let me explain my profound gratitude to you all. Distinguished guests, ladies and gentlemen, good day to you all. I go by the name Usaina Muhammad from Department of MBA, with Modern Bed Attendant. It is a big and tangible joy to me to stay in this colorful event today to deliver my oral paper presentation on menstrual pains. Menstrual pain is what we call dysmenorrhea in medical term. It's a pain during menstruation. This pain can occur in abdominal area and it can happen 2 to 3 times or more times. The uterine muscle problem, which is primary dysmenorrhea. In most cases, menstrual pain is occur due to improper contraction of the uterine muscle when the inner lining of the uterus, which is endometrial lining, is in expand. This pain occurs because of the prostaglandin hormone, which causes the uterine to contraction strongly during menstruation. When the uterine to contraction strongly during menstruation, it obtains the blood and oxygen, which cannot reach the affected area, and it can cause pain and severe fever. The physical and other problem, which is secondary dysmenorrhea. Some health conditions can cause menstrual pain and abnormal health, include endometriosis, fibro, PID, which is pelvic inflammatory disease, adenomyosis. Signs and symptoms that associate the menstrual pain: lower back pain and cramping, fatigue and weakness.
Good morning, ladies and gentlemen, respected lecturers, respected and capacitated, our father of the occasion, Comrade Prince Dr. Abdulrashid Lawal Sarkin Gabas Najab. Lovely colleagues, all protocol duly observed, good morning to you all. I am Hafsat Rabiu by name, from Sardauna Memorial Medical Foundation, Department of MBA. I stand here to present about the vaginal discharge during pregnancy. Vaginal discharge during pregnancy, especially from 8 months to childbirth, is not a disease or problem for women. This is a common occurrence due to change happening in a pregnant man body and is called liquorrhea, which is thick white and has a mild odor. Important point to remember, liquorrhea is a common occurrence during pregnancy, is harmless and does not require treatment. Color of discharge, it can be thick white or have a mild odor. When to worry, if the discharge change a color, for example, Become red or brown with a strong odor. If the discharge become very thick or faint. If the discharge become faint urine or frequent urination, how to protect yourself? Do not use tampons during pregnancy, especially if there is discharge. If you notice change in the color, odor, or consistency of the discharge, you should contact a doctor for a checkup. Preventive measure: 1. Clean the vagina thoroughly, especially after urination. 2. Avoid using harsh soaps and douching.
Good morning to the esteemed director, lecturers, proud parents, members of High Table. Ladies and gentlemen, good day to you all. Today, I have been dreading and looking forward to Ecom June. Dreading because I will miss all of you. Now back to new journey. We, the graduates, are gathered here to say farewell. It is a bittersweet moment, filled with both joy and sorrow. We have shared countless memories from the laughter in the classroom to the challenges we have overcome together. We extend our deepest gratitude to our lecturers who have been our mentors and guided us throughout the journey. As we embark on our new journey, we carry with us the lesson learned and the friendship we have made. We wish you all the very best for your future endeavors. May your path be filled with success and happiness. Farewell speech from Halima Abubakar. Thank you for listening.
Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri.
My royal salutations raised to the King of the King, the Father of the occasion, the Lion of the land, untouchable leader, the champion of victories, the one whose name silenced trouble, Dr. Comrade Prince Abdulrashid Sarkin Gabas Angel. I like to show my gratitude to our noble head of department, the leader whose vision light our path and guide us towards success. We're proud to have you, San Usman Idris. We honor your dedication, your patience, and your unwavering commitment. Distinguished lecturers, my fellow students, the member of the high table, my parents, good morning to you all. I Saudat Idris Ahmad by name, from Sardauna Memorial Medical Foundation, College of Health Science and Technology. I stand here to present my oral presentation titled Appendicitis. An appendicitis is a condition that occurs when the small intestinal organ called the appendix becomes swollen, enlarged, or blocked. The condition requires urgent medical attention because it can lead to serious complications if neglected. Here are the important things you should know about appendicitis. Number one, an appendix is a small intestinal organ. An appendix is a small tube-like structure attached to the large intestine, located in the lower right side. Number two, appendicitis come on suddenly. The pain typically starts without warning and become more severe within a few hours.
Shugaban taro, mai girma shugaban gidauniyar kiwon lafiya na tunawa da marigayi Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, shugabanmu, shugaban tafiya, gwarzo namijin fama, ubanmu maganin kukanmu, wato Comrade Dr. Prince Abdulrashid Lawal Sarkin Gabas Dinja. Iyaye na masu daraja, malamai na masu
Ina glass ɗin da aka baki?
Iyaye na masu daraja, malamai na masu matuƙar muhimmanci, ina ma kowa barka da warhaka. Da farko dai suna na Sabira Awwal. A yau na tsaya a gaban ku ne cike da farin ciki da annashuwa domin karanta muku kasida ta mai taken ciwon appendix. Ciwon appendix wata cuta ce wacce take faruwa idan ƙaramin hanjin mutum mai suna appendix ya kumbura ko ya toshe. Wannan cuta tana da buƙatar kulawar gaggawa domin za ta iya haifar da matsala mai tsanani idan aka yi sakaci. Muhimman abubuwa da ya kamata a sani game da ciwon appendix shine: abu na ɗaya, appendix wani ƙaramin hanji ne. Appendix wata ƙaramar jaka ce wadda take manne a jikin babban hanjin mutum mai suna large intestine a gefen cikin mutum na dama. Abu na biyu shine appendix yana zuwa ne kwatsam, kuma yawancin ciwon yana farawa ne ba tare da gargaɗi ba, kuma yana iya yin tsanani a cikin sa'o'i kaɗan. Abu na uku shine ciwon yana farawa ne a tsakiyar ciki, amma mafi yawan lokuta ciwon yana farawa ne a tsakiyar ciki kusa da cibi.
Daga ina kin ƙone, baiwar Allah? Kin ga irin wannan, idan kafan mutum ya ƙone, ba a saurin zuba mai ruwan kwata ko a ce za a zuba ruwan kwata ko ba a zuba, saboda infection yana iya shigan shi. Kin gane ko? Ba a samu sai za ki samu ruwa mai sanyi, za ki samu ruwa mai sanyi, ruwa mai kyau kana haka, sai ki same shi, sai ki same shi daga daidai inda ka ƙone, daga bakin da za ki ɗan watsa mata ruwan watsa. Yawwa, amfanin watsa ruwan nan zai dinga shiga cikin inda ka ƙone ba tare da ya yi bororo ɗin nan ba, ana nufin ya tashi nan. Shi aka kai inda za a bata magani zai warkar da shi. Wannan ba tare da komai ba, shine muke ce mai first aid, taimakon gaggawa kenan wannan. Idan mutum ya ƙone haka ake yi, ba wai a samu kullun koko ko a samu ruwan kwata a zuba mai ba, saboda idan aka zuba akwai matsala, infection zai iya shiga. Kuma idan infection ya shiga akwai damuwa, akwai damuwa. Yanzu baiwar Allah, ya kafan nakin ne? Za ki iya ko a ɗauke ki? Ba za ki iya ba? Na first aid. Eh, wannan saboda a ɗan lulluɓe mata saboda ƙura. Ɗan kwanta da kyau. Yes, ɗan kwanta da kyau. Yanzu za su ɗauke ta har izuwa wata inda za su ɗan sama inda za a ɗan bata magani. One, two, three, start.
Sunana Alhaji Muhammadu Ɗanladi Ndanusa da nake zaune a nan Zaria Road, Rigasa, Kaduna.
Menene kai a wannan makaranta? Baƙo ne ko uban yara?
A uban yara ne, muna da 'ya'yanmu wanda Allah ya kawo su wannan rana, rana na farin ciki, shi yasa muka zo nan domin mu zo mu ma mu nuna farin ciki.
To ya kuke ji a ranku?
A wallahi alhamdulillah, muna jin farin ciki da murna saboda in ka samu ɗa Allah ya ba shi irin wannan abun farin ciki, abun murna, duk wanda zai farin ciki wannan yana bayan ka ne, kai ne farko.